بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka, ranar manzan Allah. Dan Litinin ita ce rana ta manzan Allah, domin ran Litinin aka haife shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma baya-baya da yawa da girmamawa da Allah ya yi masa, irin wannan rana tana daga ciki a tarihin manzan Allah. Allah ya yi abubuwa da yawa a irin wannan rana ta Litinin. Hatta a lamarin kalmar shahada, bayan la ilaha illallah sai Muhammadu Rasulullah. To wannan rana ta Litinin ta biyu kenan, rana ta biyu bayan Ahad. Yau muna 15 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 25 ga watan uku na miladiya shekara ta 2024. Kuma muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wacce munasabarta wannan wata na Ramadan, watan da aka saukar da wannan babbar mu'jiza kenan, kamar yadda muke maimaitawa kullum, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. To muna cikin wannan sura, suratul Qalam, wacce ta bayyana kadari da girma na kirari da yabo da Allah ya wa manzo Allah, tare ku da cewa kamar yadda muke faɗa a kullum, Alqur'ani gaba ɗayansa kirari ne, yabo ne, bayyana manzon Allah yake yi. Gaba ɗayan ma ɗabi'un manzon Allah Alƙur'ani. Amma wannan aya ta huɗu a cikin wannan sura, suratul Qalami, Allah ne yake faɗar darajar manzon Allah da ɗabi'ar manzon Allah. Shi yasa a jiya muka bayyana cewa ita wannan aya a wurinmu sunanta kowa ya gana gida zai kashe awu, kuma sai ta zo daidai da ci gabanta wannan rana ta Litinin. Sai mu kaddara kawai mu shiga cikin makarimu akhlaqi na Rasulullahi, maulidi a cikin maulidi a cikin Ramadan. Saboda haka wannan aya kamar da muka karanta ta a jiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo inna litawkidi, karfafawa ce, kuma ya kawo kiɗaba ga manzon Allah, yana magana da manzon Allah, ga taukidi, ga kiɗaba, ga kuma gaba ɗaya rantsuwa da Allah yi a cikin wa'innaka la'ala, wallahi kai ya Rasulullah, haƙiƙa kai ya Rasulullah, la'ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'a mai girma. To ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duka daman su ne abu kwaikwayo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. A cikin lamarin manzo Allah koyi ya tabbata gare ku ga duk wanda yake son ran sakamakon Allah, wanda yake son ya karɓi takardarsa a hannun dama a ranar lahira, kuma wanda ya ambaci Allah da yawa. Shine Maulana Shawar Islam nan ya ce akhbar al-Jalilu tabaraka wa ta'ala anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallama ala khuluqin azimin. Anan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari da kansa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana kan babbar ɗabi'a, ɗabi'a fa mai girma ce.
Qalar Aisha, sai da Aisha ta ce, kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'un manzon Allah alqur'ani ne ɗabi'arsa. Wannan kuwa hadisi ne wanda yake an karɓe shi daga sai da Aisha, wanda Imamu Muslim ya fitar da shi a cikin salatul musafiri da takaita ta, wato maganar sallar ƙasar kenan, sallar matafiya da takaita ta a cikin wannan babi da ya tattaro sallar dare da kuma wanda ya bacci bai sallar dare ba ko wanda rashin lafiya ta sa bai yi ba. A nan Imam Muslim ya kawo wannan hadisi mai lamba ta 1233. Ya fitar da waɗannan hadisai cikin inda shi kawo sarri ya fito da su, ya ce wannan ya gabata tun a cikin darasi na 20 daidai wannan hadisi. Shehul Islam ya ci gaba da cewa man ahabba an ya arifa hulika Muhammadin, wanda duk yake so ya san ɗabi'un manzan Allah, fal ya qara alqur'ana, to ya karanci alqur'ani, ya je waccan sura da Allah ya ce kada afalahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun wallazina hum lizzakati fa'ilun, har zuwa ƙarshen wannan sura. In ka karanta ta, surar tana bayyana maka halayen manzan Allah. Ma'ana fassararta, haƙiƙa muminai sun samu rabauta. Suwaye muminai? Su ne waɗanda suke jin tsoron Allah a cikin sallarsu, su ne wanda suke bijirewa daga dukkanin wargi da wasanni, su ne waɗanda suke aikata ba da zakka, haƙi zuwa dai ƙarshen sura. Ya ce hadhihi akhlaqu Muhammadin, waɗannan su ne ɗabi'un manzan Allah. Akhlaqu Muhammadin alquran, ɗabi'un manzan Allah alqur'ani. Kullu ma amara bihi alqur'anu yaqumu bihi, duk abin da alqur'ani ya umarni da shi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana tashi ka'in da na'in tukuru ya aikata wannan. Wa kullu ma naha anhu alqur'anu, duk abin da alqur'ani ya hani akan sa kuma lam yaqrib minhu, annabi bai kusanci wannan abin ba da dai. Bal alqur'anu huwa aynu Muhammadin, kai bari dai alqur'ani shine ainu Muhammadin. Ma'ana kana so ka ga a rubuce waye manzon Allah, shine alqur'ani. A aikace in kana so ka ga menene alqur'ani, to ka duba halin manzon Allah, shine ainu Muhammadin. Alqur'anu ma'anawiyun, shi alqur'ani ma'ana ce, amma zahirinsa wa Muhammadin hisiyun, annabi shine fili. Kamar da yanda kake ganin kowace iriyar na'ura, idan bature ya yota yakan haɗo da wata 'yar takarda a ciki, ita ake kira manual. To alqur'ani shine manual ɗin manzon Allah. Yawa, wannan shine abin da Shehul Islam yake so mu gane. Shi manzon Allah shine hisiyu. Shi yasa alqur'ani gaba ɗaya da ka shiga ka fita bayani yake maka al'amarin annabi. Wa kullu ma fil qur'ani fa huwa fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abinda duk yake cikin alqur'ani to annabi zaka kalla, hatta annaka idza tafakkarta, har dai kai idan kayi tafakkuri, tajidu zaka samu cewa annal qur'ana tashakhasa fi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Alqur'ani ya fito yayi balo-balo ne a cikin lamarin annabi sallallahu alaihi wasallama dan Abdullahi dan Abdul Muttalib. Allah ya sakawa wannan bambado hadimi a ƙofar manzo Allah, inda yake cewa salli alaman Umaru lam yadrihi wa suwaru min nuri wa suwaru madawallahu min al-ali. Mun fassara wannan ajiya. Hada ma'ana, wannan shine ma'ana, wato shi alqur'ani ma'ana ne. Wa hada hisiyun, shi kuma annabi Muhammad kiri da muzu ne, ganin ido ne. Yawa, shi alqur'ani ma'anar manzo Allah ce, shi kuma manzo Allah shine a fili. Kenan ba a raba annabi da alqur'ani. Ba yadda za mutum ya ce alqur'ani yake so kuma ba shi da ƙauna cikin annabi, ko mutum ya ce annabi yake so ba shi da ƙauna cikin alqur'ani. Haɗawa ake, shi aka haɗo shi da shi sallallahu alaihi wasallam. Ja alqur'anu, alqur'ani ya zo makhsusan, abin keɓancewa ne, bi wujudi Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib, da samuwar manzo Allah dan Abdullahi dan Abdul Muttalib.
Tajamma'a fihi jami'u akhlaqil anbiya, gaba ɗayan ɗabi'un annabawa sun tattaru ne a cikin ɗabi'un manzon Allah. Dukkan ɗabi'un annabawa, kowane annabi ya kamfaci gwargwadon rabansa ne a cikin matsayi na sayyidul wujudi, kowanne nan aka bashi. Shi yasa bambaɗa yake cewa zamamtu rikaba shauqi anwal mujamma'a bihi jama'a Allahul mafakhira ajma'a. Yace na riki wato likafa ta ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, zamamtu rikaba shauqi anwal mujamma'a, na nufi mujamma'u, matattara kaf. Waye mujamma'u? Manzan Allah shine mujamma'u. Wannan suna ne na Annabi, mujamma'u, wato gunnin tarayya kenan gaba ɗaya. Kamar kace me ya tara, sai ce bihi jama'a Allahul mafakhira ajma'a. Da manzan Allah, a manzan Allah, Allah ya tattara dukkanin mafakir, abubuwa na alfahari gaba ɗaya a cikin ainihin manzan Allah aka same shi. Wani baiti na shawar Islam yana wa qad shahida Allahu al-azim bi annahu azimul likulli khairil khalqi khulqun Muhazzab. Allah wanda ake kira azimu shine ya ce ɗabi'ar manzon Allah sunanta azimu. Allahu azimun, Allah mai girma ne, kuma Allah ya ce da manzon Allah wa innaka la'ala khuluqin azimin. To Allah ne ya faɗi wannan da zatinsa kuma ya bar abin a cikin Alƙur'ani ana karanta shi ila ma sha Allah. Ila ma sha Allah. Dan Alƙur'ani ba wai ila yawmil qiyamati ba ne, har a cikin aljanna sai an karanta Alƙur'ani. Dinar da za a kira wa 'yan aljanna da saukar baƙi, Alƙur'ani za a karanta. Mun Allah zai karanta mana Alƙur'ani mu ji shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan jagora namu wanda ba mu da abin kallo, ba mu da abin tunani, ba mu da abin tafakkuri, ba mu da abin ƙauna sai shi. Yau rana ce ta sai na Rasulullah a cikin tafsirin. Tabbas wannan rana rana ce ta daban mu a gurinmu, domin ta zo daidai ranar da ake son ta zo. Ran Litinin ta zo, haka Allah ya sirranta abin. Ya ajiye ta sai a irin wannan rana wanda yau shekara 24, amma sai yanzu muka zo wannan aya kuma ta zo a daidai ranar manzo Allah. Ka san komai sai yanda Allah ya shirya. To Allah mun gode. Za mu ci gaba da duban wannan aya da dama mun ce yau ita kadai ce in Allah ya sa mata gumu. Masu bibiyan masu duba fi da tafsiri su ɗauko sifili na ƙarshe, sifili na shida, su buɗo shafi na 201, za su ga inda muke tattaunawa. Ko da yake ni kaina na lahasto wasu ayoyi da wasu hadisai saboda ya zamana ni ma na ɗan rora a ciki, tunda ɗabi'un manzon Allah aka ce za a karanta a khalaqu rasulillahi, wanda ita ɗabi'an nan da ake faɗa halayya fa ita ce addini, ɗabi'a ita ce gundarin addini. Da yawa mutane idan suna so su auna mutum ko na kirki ne ko ba na kirki ba ne, wasu hankalinsu ya tafi kai tsaye yana zuwa sallar jam'i, wannan sallah ba ta wuce shi. To wannan wani abu ne daga cikin kyawun ɗabi'a, amma ba shi ne kyawun ɗabi'a gaba ɗaya ba. Yawwa, idan ka tashi a wannan mutum ya ce ai sallah ba ta wuce shi, wannan kullum sallah yake yi ko azumi yake yi, wani daman dole ya yi, kowa ne yana yin zakka, wannan dole ne. Amma abin da ake kira ɗabi'a, bari ka ji a cikin suratul Baqara, ala gafata malaka mu ci gaba, aya ta 177, Allah sai ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal magharibi. Ba wai iya halin kirki ne kawai kallon gabas ko yamma ba. Dan kana sallah wannan dole kai, ba iya sallah ce kurin ma'aunin kyakkyawan hali ba. Laysal birra, inji Allah fa, ba wa iyaka kallon gabas ko yamma a ibada shine ɗabi'a kawai ba. Walakin birra, menene aikin ɗa'a? Man amana billahi, kaji ɗaya, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, wanda ya imani da ranar lahira, wal mala'ikati, ya imani da mala'iku, wal kitabi, wanda ya imani da littattafai da aka saukar. Nan an yi ifradin kitaba amma ana nufin alkutub gaba ɗaya almunazzala.
Wan nabiyina, kaga ba ana ta lissafa ma mai birru da ya imani da annabawa, sannan sai ɗabi'a ta biyo baya. Wa atal mala ala hubbi, wanda yake ba da kyauta, yake ba da sadaka, yake taimako. Wa atal mala, ya ba da dukiyarsa ala hubbihi, akan yana son dukiyar. Allah ya san ya halicci ɗan adam da son dukiya. To wanda ya take son zuciyarsa, ya ka dukiyarsa, ya ba da sadaka, ya ba da kyauta, ya ba da zakka, ya yi aiki a cikin dukiyarsa, suwa zai baiwa? Zawil qurba, yan uwa na jini na kusa, wal yatama, ya baiwa marayu, wal masakina, ya baiwa kasariga, sunansa kenan, ba kuturu ne masaki ba, masaki talaka fitik shine miskini. Wa bana sabili, ya baiwa dan tafarki. Har yanzu fa halayyar birru ake faɗa. Haka ba iya da muka ɗauka kawai mutum yana sallah ta yana da kirki. To wani mai sallah ai mugu ne, wani ma ana gama sallah in ya samu kuɗin wani ɗauka zai a masallacin. To saboda haka Allah ya dinga lissafa wannan. Wa bana sabili, ya baiwa ɗan tafarki, wasa'ilina, ya baiwa masu alaba ku mu samu su ma a ba su, wa firriqabi, ya baiwa bayi waɗanda za a yanta. Sannan sai Allah ya ce wa qamus salata. Aji sai sallah ta zo, sai yanzu sallah ta zo. Amma in kaga mutum yana ta ba da sallah, eh, yayi kyau, yayi kyau, yayi kyau. To amma ka biyo waɗannan abubuwan kuma. Sannan wa atar zakata, kaga su ne ginshiƙan, amma su ne aka kawo su a ƙarshe. Wal mufuna bi ahadin, birru aikin da'a, mutumin da yake cika alƙawari. Na jin shekaran jiya muka yi magana akan cika alƙawari, aiki da lokaci, cika alƙawari. Idan mutum yana sallah yana komai, aka same shi mai cin amana ne, ba ya cika alƙawari, to ba shi da birru, bai samu aikin da'a ba. Albirru husnul khuluqi, hadisin manzo Allah kuma. Wato menene birru din ma? Nagarta. Sai manzo Allah ya ce husnul khuluqi wal ismu ma haka fi nafsika wa karita an yattali alaihi nas. Kyakkyawar ɗabi'a, mutum ya zauna da mutane lafiya, baya zagin su, baya ci musu mutunci, baya aibata su da wasu abubuwa, baya yin abubuwan da za a ce gara a yi asararsa. In mutum ya samu kyakkyawar ɗabi'a, addinin al-mu'amala. To shi yasa Allah ya ce da manzo Allah, wa innaka la'ala khuluqin azim. Wallahi ko kai ne dan gwaje a Afirka, baka isa kai mu'amala da mutane ka burge su duka ba. Ba a burge mutane da kuɗi, ala gama mala. Lan tasa'un nasa, ba za ku iya wadatar da mutane ba, bi amwalikum, da dukiyoyin. Dukiya ba ta sawa a wadatar da mutane. Yanzu kwanan nan akwai wani bawan Allah da ya dan rabu a wannan unguwa ta Tudun da Allah saka masa da layi. Amma da aka zo rabon, wasu da yawa za a je gidan da mutane suna da yawa magidanta, amma sai a ba mutum ɗaya. Ba kaga da sauran rina aka ba, kaga ba zai iya wadatar da mutane ba. Ina fata bai ci wannan. Ba na mutune ya faɗi wannan. Lalle abin kirki abin kirki ne, amma ba a iya wadatar da mutane. Yanzu a iya wanda aka ba wani ba bashi ba, wani kuma tsine wanda aka ba zai ji daɗi, amma wanda ba bashi ba ma tsine tsine zai yi. Ka gane yayi? To annabi ya faɗi wannan, lan tasqun nasu bi amwalikum, ba za ku iya wadatar da mutane da iya dukiyoyinku ba. Sai manzo Allah ya ce fasauhum bi ahlaqikum, ku wadatar da su da ɗabi'a. Kaga wa innaka la ala khuluqin azim, ta kyakkyawar ɗabi'a. Duk abin da ka san amma ba za ka ji daɗi ba, kada ka yi wani. Dan annabi ya gama wani a wani hadisi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. To haka wani sahabi ya tambayi manzon Allah, ya ce ya rasulullahi, dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Yace ya rasulullahi, ina so ka dora ni akan wani aiki wanda idan na yi shi Allah zai so ni, kuma mutane ma za su so ni. Sai manzo Allah ya ce izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ka guji duniya, ba wai ka ki neman ta ba, a'a, in ka same ta kai aikin Allah da ita, Allah zai so ka. Sannan wa zahad fi ma inda nasi, kada ya zamana kana da kwaɗayi da maula da neman na mutane, in kai nesa da kayan su wai bukan nasu.
Ka gida mai akwai kwana biyu na baka zuwa, baka zuwa, ai ba ma jin daɗi da ba a ganin ka. To gano, to sai ka zo kuma ka tare. Kai ka ji an ce baka zuwa, da gaske yake? Sai ka ce a can ake ba, sai ka zo ka tare. Zai gaji da kai. Annabi ya koya maka wa zarfi ma inda nasi. Wallahi wani ba duwansa ko zuwa ba za da zai zo ya tare. Daga sai wani tana wai me wai baka kai lokaci ya wuce fa. Ba annabi ya gaya ma wannan duk yana daga cikin makarimul akhlaq. Shi yasa annabi ya faɗa hadisi ya ce bu'istu li utammima makarimul akhlaq. Ni an turo ni ne kadai saboda in cika kyawawan ɗabi'u. Daman annabawa tun daga na farko har wanda ya daga shi sai manzan Allah, duk akan ɗabi'u suka rayu, amma annabi ya zo da shi aka yi closing ɗin kyawawan ɗabi'u. Muhammadu Rasulullah kenan. To wannan kenan ɗan uwa, mun dawo cikin wannan shafi wanda Shehul Islami ke mana magana. Yace tajamma'a fihi jami'u akhlaqil anbiya'i, gaba ɗayan ɗabi'un annabawa sun tattaru cikin halin annabi, kowanne daga ciki akan fatan masa aka bashi. Wal anbiya'u lahum makarimul akhlaqi, annabawa suna da manyan ɗabi'u, walakin tafawatu fi ba'd al akhlaqi, sai dai wasu daga ciki sun fi wasu. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah, wasu manzannin sun fi wasu manzannin, wasu annabawan sun fi wasu, shi kuma annabi duk ya fi su. A ƙwarai da gaske, wa ma kabin Abdullahi inda dawa'if. Wannan shine ba subject ɗin mu. Eh, nan muke da takassusi. Wannan abin shi muke da takassusi saboda makarantar sahibul waqti. Ehe. Ai gida muka zo. Yace wal anbiya lahum makarimul akhlaqi walakin tafawatu fi ba'd al akhlaq. Fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama safa'u Adama, tsarkakan nan ta Annabi Adamu a cikin ta manzan Allah aka gutsara masa. Wa fi Muhammadin shukuru Nuhin, a cikin ɗabi'ar manzan Allah aka san annabi Nuhu shukuru, innahu kana abdan shakura, a cikin ɗabi'ar manzan Allah ne. Wa fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama khullatu Ibrahima, a cikin halin manzan Allah ne aka san Annabi Ibrahim khulla badadi, khalili Khalilullahi kenan. Wa fi Muhammadin ikhlasu Musa, a cikin ɗabi'ar manzan Allah aka san Annabi Musa ikhlasin sa. Wa fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama sabru Ayyuba, a cikin ɗabi'ar manzon Allah aka samu annabi Ayyuba haƙuri. Wa zuhudi Isa, gudun duniya irin na annabi Isa a cikin ɗabi'ar manzon Allah aka san masa. Wa Yahaya, da gudun duniya irin na annabi Yahaya a cikin ɗabi'ar manzon Allah aka san masa. Wa fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama sabaru wa shukuru Yusufa, haƙurin nan da Annabi Yusuf ya yi, kai dai ka san tun daga jefa shi rijiya ya je zaman wato inda ba garinsu ba, ba gidansu ba, ya yi ta haƙuri har ya zama wani abu, daga ƙarshe kuma ya gode wa Allah. To duka halin annabi Muhammadu ne. Shi ma haka ya taso cikin wahala, cikin tsangwama. Daga ƙarshe shi Annabi Yusuf, idan mun koma tarihinsa, ai kaga ƴan uwansa bayan sun yi abin da suka yi, daga ƙarshe sun dawo hannunsa ce la tasriba alaikum al-yawma, yau ba zan mu gori ba. To shi ma manzon Allah bayan alahu wa azahu utuwan falam yazal bi rifqin walinin murshidan kullu mubiqi, daga ƙarshe da aka zo fito Makkata da aka tara waɗannan mushrikai, manzon Allah ta yi ma zanantum anni fa'ilun bikum, ya kuke ganin zan muku bayan kun so cutar da ni, kun cuce ni? Sai suka ce da manzon Allah alqurba alqurba ya rasulullah. Sai ya ce izhabu wa antum tulaqa, ku tafi na yafi. To kaga halin annabi ne wannan sallallahu alaihi wasallama. Shehul Islami ya ce huwa jama'a bainal maqamaini, manzo Allah ya tattara makamai biyu, ko kushi Annabi Yusuf kansa ya ɗiba daga nan. Fabtule awwalan, an jarrabe shi a farko, fasabara da ya haƙuri, wa wudiyan ni'ima, aka ba shi ni'ima a kiran a ƙarshe fashakara, sai ya gode. Wannan imtihani da ibtila'i ga bayi tun daga annabawa, daga ƙarshe su samu matsayi To sunnar Allah ce, haka yake wa annabawa, kuma haka yake wa bayinsa na gari. Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Haka Allah ya shirya annabawa su fito ta cikin imtihani, ta ibtila'i, ƙalubale. To haka bayan Allah. To Allah yau manzan Allah wannan. Kai ka sani farar ta fari, farar ta fari ma fa manzan Allah talla ne. Farar ta fari yana wata 2 a cikin Allah ya karɓe mahaifinsa. Wata 2. Yana ɗan shekara 6 Allah ya karɓe mahaifiyarsa. Yana shekara 8 Allah ya karɓe kakansa. Alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan. Kaga yatimu, wanda maraici hadda ailu, baka aje komai ba, amma Allah ya baka wadata. Ba haka Allah yake wa annabawa. Saboda haka a nan muna kira zuwa ga al'umma manzo Allah, 'yan uwa, hankali a hankali a hankali. Haka Allah ya faɗa annabi Muhammadu, Muhammadu Rasulullah, yace wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud talaka zalika mathaluhum fi at-taurah. Sai ce mathaluhum fil injili, misalin annabi da sahabbansa a cikin injila kazar'in, kai ka ce ya shuka ce da ta fito ɗazu ɗazu, a haraja shad'ahu, da ta fitar da 'yan kunnuwanta, fastagalaza, sai ta girma, fastawa ala suqi, sai ta dinga haɓaka. Annabi ya fito shi kadai bigari hira'in qad ataru risalatun min Allah mahama ja'ahu muta'akiba, shi kadai. Sai da Khadija ya to gurinta, daga nan sai na Abubakar, daga nan irin su Bilalu, daga nan irin su Aliyu, sai na Aliyu, daga nan irin su Ammaru bin Yasir, irin su Zaidu. Yau mutanen annabi guda nawa ne? La ya'lamu adadahum illa Allah. La ya'lamu adadahum illa Allah. A larabcin yayi ko? La ya'lamu adadahum shine mafa'ulun ai ko? Illa Allah. In fa da gyara ku gyara. Yawa ku ne almajiran siboyi. To saboda haka Allah ya daga annabi a ƙarshe, kamar yadda shi ma annabi Yusufu ai ya sha wuya. Ko bai sha ba? To shi ma a cikin lamarin annabi ya samu. In ku kyau ne da annabi Yusufu mata suke falan mara ainahu akabarnahu wa qatta'ana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun, malakun din ma karim. To wannan kyau suka gani, shi ku annabi zuciya ce take daddatsewa, ba hannu ba. Aisha alayhi salam ya ce li anna jamalan fil wujudi bi asrihi idza zahara al mahbub fil hin yankatim. Li anna jamalan, kyau, fil wujudi, a samuwa dungurungun dinsa, in annabi ya bayyana kyau ya gudu, shine kyan. Falaysa jamalun gairu wajhil mudassi sai bil wujudi kenan. Na so mu kakkare ayan nan a yau, kada in cika ku da bayanai ko. Awwalan fa sabara wa wadiya ni'ma, akhiran fa shakara. Fali hadha khadabahu alquran. Saboda haka ne alqur'ani yayi magana da annabi, yace ulaika allazina hada Allah. Waɗannan annabawa da muka lissafo su a nan, da ma wanda ba a kawo rayuwarsu ba, su ne waɗanda Allah ya shiryar da su. Fa bi hudahu muqtadi, da shiryarsu gashi nan an nuna ma yanda suka rayu. Kullun naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka. Cewa annabi kwaikwayon su zai yi, sun fi shi kenan. Shi wace a'a, da aka ji yanda karatun yake malam. E ita da bihim fi ayi shay'in, a cikin me manzo Allah ya koyi da annabawa? Shawul Islam ya ce laysa fi shari'ati, ba a shari'ar su ba, domin shari'ar manzon Allah ta shafe ta su. E fa shari'atuhu nasikhatun li shara'ihim, shari'ar manzon Allah mai shafewa ce ga shari'o'insu. Fala yumkinuhu an yaqtadiya bihim fi shari'a, ba zai yiwu a ce annabi da su ya koyi a cikin shari'ar su ba. Walakin sai dai kulluhum jama'a makarimal akhlaqi, dukkanin su kyawawan ɗabi'u suka zo. Wa kullu maftaraka fihim ijtama'a fihi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da wancan annabin bai samu ba, wancan mursalin bai samu ba, Wancan ulul azamin bai samu ba, to shi annabi gaba ɗaya shine matattara, shine mujamma'un dai da muka ga muku tun farko. Wa huwa fardun, shi tilo ne, fardun jawharun lan yuqassam. Ya fa huwa kuma ya tattaro abubuwa, Rasulullahi kenan. Fa huwa Muhammadu jami'il anbiya, shi fa Muhammadin gaba ɗayan annabawa ne. Kaga tsammanin kai kaɗai kake da duk gaba ɗayan annabawan, annabi Muhammadu, annabi Muhammadin su ne. Kuma a cikin annabawan babu Muhammadu sai annabi Muhammadu. Hasan hatta Abdul Muttalib da aka haifi manzan Allah sai ya sa masa suna Muhammadu. Su kuma Laraba ma abotan sanin tarihi ne suka ce ai kai Abul Harisa a cikin iyayenka da kakanni ai gaba ɗaya tun daga Annabi Ismaila gaba ɗaya a silsilar ka babu mai suna Muhammadu. Haka suka tambayi Abdul Muttalib, me yasa? Sai ya ce so nake farko da ƙarshe ta dinga kirari gare shi da yabo su gode masa. Ahalan biyomi summi Muhammadan khairasmi ramzan li ma'anal ismi min jaddihi liyanjali bihamdil awwalina lahu wal akhirina fa kana za yaqina min al karim wal mufaddal. Muhammad kenan shi kaɗai ne. A dangin Abdul Muttalib babu, a cikin annabawa babu Muhammadu sai annabi Muhammadu. Allahumma salli ala man kana fi samai Muhammadu wa fil ardi sayyidina Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kun gane ko? Yawa, shine abin da ya ce shi annabi Muhammad, annabi Muhammadin annabawa ne. Wa khalaqu jami'il anbiya'i, kuma gaba ɗayan ɗabi'un annabawa, wa kamalatuhum da kamalarsu, wa makarimu akhlaqihim da manya-manyan ɗabi'unsu fihi sallallahu alaihi wasallam a cikin sa yake. Shaykhul Islam yayi wani baiti a cikin diwani na 8 yana cewa makarimu ahlul judi fika tajamma'at faqad ishta asakan nasi bal dumta akrama. Makarimu ahlul judi, girmama girmaman ma'abota baiwa, fika tajamma'at, gaba ɗayan su a cikin gaske. Faqad ishta, ka rayu, askan nasi, mafi kyauta, kafi kowa iya kyauta, bal dumta akrama, bari dai ka dawwama abin girmamawa. Bale haza na dawo cikin tafsir. Saboda haka wasu fuhul haqqu, Allah ya siffanta manzo Allah bi anna khuluquhu azimun, cewa ɗabi'unsa masu girma ne. Khuluquhu azimun, ɗabi'arsa mai girma ce. Li'annal insana lahu quwwatani, domin ɗan adam yana da ƙarfi biyu. Duk ɗan adam ƙarfinsa kala biyu ne, quwwatun aqaliyya wa quwwatun amaliyya. Akwai ƙarfin hankali, akwai ƙarfin aiki. Wal Mustafa sallallahu alaihi wa sallama fa quwwatuhu al aqaliyya lam yasta'malha qat illa fil ilmi wal ma'rifa. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarfinsa na aqalu, na hankali, bai aikatar da shi a cikin komai ba sai a cikin ilimi da sanin Allah, ma'arifa kenan. Wa quwwatuhu al-amaliyya, ƙarfin annabi na aiki kuma lam yasta'malha qattu, bai yi aiki da wannan ƙarfin amaliya aiki ba illa fil fardi wal wajibi wal mustahabbi, sai a cikin farilla da wajibi da mustahabi. Amma al haramu fala, amma aikata haramun annabi bai taɓa yi ba. Annabi bai taɓa aikata haramun ba. Shi maza Allah duk abin da Allah ta yi daidai ne, komai bai taɓa zunubi ba. Ma a sa qaddu rabbahu, bai taɓa saba Allah ba. Annabi bai taɓa sabo ba. Kuma Allah ya ce amma kai na yafe. Shi bai taɓa yi ba. Kuma da yayin ma an yafe. Sura guda, inna fatahna laka fatahan mubina, saboda me? La yaghfira laka Allah. Kurin mun baka fatahi bayyananne, ba dan kuma muka baka fatahi ba, kurin li yaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Amma ka jana wa yansuraka Allah nasaran aziza. In tafiya ce tafiya ma ka jana innal ladina yubayyi'unaka inna ma yubayyi'una Allah. Duk wanda suka zo suka yi cafa da kai da Allah suka yi. Yadda Allah fauka aidihim. Gashi ba hannun manzo Allah ne. Sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode. To ƙarfin manzo Allah kenan, bai taba aikata haramun ba. Al haram wal munkaru, da haramun da munkari annabi bai taba kusata su ba da dai. Kullu quwwatihil amaliya Duk ƙarfinsa na aiki a cikin farilla ne da wajibi da mustahabi. Wa kullu quwwati al-aqliyya fil ilmi wa ma'rifati Allah tabaaraka wa ta'ala. Duk ƙarfinsa na wajen wato aqaliya, hankali, yana cikin ilimi da ma'arifa. Fa qala ta'ala wa innaka la'ala khuluqin azim. Shi za Allah ya ce hakika ya rasulullahi, kai kana kan ɗabi'a babba. Fassara sallallahu alaihi wasallam shine wa fassara sallallahu alaihi wasallama hada bi makarimul akhlaq. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara menene makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'un nan. Mun karanci waccan aya cikin suratul baqara ta 177, ta yi bayani. To annaba hadisi ma sai ƙara bayani. Idan mutum yana so ya kwaikwayi annaba a kyakkyawar ɗabi'a, me zai yi? Sai manzo Allah ya ce abin da yake daga cikin kyakkyawar ɗabi'a, an ta'afuwa an man zalamaka, ka yi afuwa ga wanda ya zalunce ka. Kakka ce ai mu duk wanda ya mana kankara sai mu masa kan itace. To kaga baka koyi kyakkyawar ɗabi'a ba. Abin da ake so mu koya, mu dinga yin afuwa ga waɗanda suka zalunce mu, saboda ma daman ɗan adam bai taɓa rayuwa cikin jama'a ba sai an zalunce shi. Shi ɗan adam laqad khalaqnal insana fi kabadin. Allah ya saka shi ma Tijani bin Usman da ya zo wannan fassara na jita, ya ce ɗan adam da Allah ya ce a cikin wahala aka halice shi, ɗan adam ana kawo shi duniya, babban abin da zai fara kuka zai fara, wai kume waye da daɓe ko ya akai, kuka zai fara. Da ya fara tasowa ya fara rarrafe, shine ɗaukan ashana, shine ɗaukan gishiri, in kananzir kuka ajiye ma sai ya ɗauka shi. Da ya ɗan fara tattaki ya fara dabo, dabo ba na faɗabi ba, an san dabo ai, yawa, sai ya faɗi. To wannan dai yana daga cikin muƙasa tafi kabadin. Da ya fara fitowa waje sai ya fara tsinto shi ya faɗa kwata. Daga nan yara ƙananu su fara dukansa. Daga nan sai a kai shi gaban malami, an dinga muƙasati dare rana har ya koma kabari a cikin wannan muƙasati yake. Kuma duk wadatan mutum an sa min walinsa akan wannan. In kuɗi ne da kai kawai sai Allah ya buɗa wani wanda kake da ganin ba ko kowa bai kusan kamo ka, ke ta jin haushinsa, shi kuma ya ta samu, ka rasa yadda za a yi. Fi kabarin kenan. To kan da yin jaku da yawa yawa, kai afuwa ga wanda ya zalunce ka. Wata sila man ka, in ɗan uwanka ya ce ba shi ba kai, kai kai niƙaƙƙiya, kai takakkiya, ka je ka yi a ce tun da baya zuwa guri na shi ɗin me ni ɗin ya yi son sallama masa. A'a, in ka je ɗin annabi ka bi. Wane kun yi rigima da shi ya kawar da kai, kawar da kai, ai ya ganni ya yi fuska shi nuna masa ai na fi shi, da baka burge ba, baka burge ba. Laisa shadidu man galaban nasa, inna mashadidu man ghalaba nafsahu. Ai na gan shi ya fuska ne fuska, ya isan masa magana. A da kai da ka koyi annabi. Shi kuma sai ya ce ai da na gan shi fuska ne masa sai da ya gaida ni, ashe bai isa ba, kai ne baka isa ba, shi ya isa. Shine abin da manzo Allah ya faɗa. Allah samu kwaikwaita. Wato di man haramaka, ka bai wanda ya hana ka. Kuna zaman gidan haya da mutum ko dan uwanka ne, lokacin da yake fantama yake samun kuɗi ya tema wulakanci, haka zai sa abin ko rago ya dinga shi daga shi sai iyalansa. Ga naka yaran ko ba su baya yi, sai ya fada kwata ka hau tudu. Da ya fada kwata ka hau tudu, kai kuma ka kawo ce yadda ya yi mun haka nan masa, to baka burge ba. Ba shi ai ko tamsiliya da ake yi ka'ida, in ka san tsarin tamsiliya, ana nufin drama kenan. Tamsiliya ran da duk kaga an saka wanda ya mugunta masa alheri yana kuka, to an gama, fim din ya kare. Ala misali kawai wani yaro ne babarsa ta mutu a gida, ba shi da gata, ko kuma uwarsa ta fita, kishiyar uwar tana gallaza masa azaba, shine kwanan waje, shine kwanan sanyi, shine ɗaukar ruwa, shine komai dai, ya gama shan wahala, ƴaƴanta ne shafafu da mai ba sa tabuwa. Ran nan sai Allah ya wannan arziki, ya zo aka ce ya yi mata gida a cikin fim ɗin fa, ya yi mata gida, ya kai da Saudiya, ya yi waye, ya kama mata motar kaiwa kasuwa, tana na tuba na to an tashi ba ragowa. To shine ka bai wanda ya hana ka, in ji manzon Allah. Wannan hadisi ne wanda yake na cikin makarimul akhlaq ɗin nan, wanda yake cewa makarimul akhlaqi inda Allah salas, Kafu an man zalamaka, ka yabuwa ga wanda ya zalunce ka, wato di man haramaka, wanda ya haram ya hana ka, wata salaman ka da ka ziyarci wanda ya daina mu'amala zuwa gurinka. Imam Suyuti ya kawo wannan a cikin ainihin littafinsa. Ya zo kuma a cikin Musnad na Imam Ahmad daga Ma'azu dan Anasin, Allah ya kare yarda gare shi, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin falaloli ka sadar da zumunta ga wanda ya yanke ma, ka bai wanda ya hana ka, ka kawar da kai ga wanda ya zazzage ka. Musnad ne na Imam Ahmad na Mukusirin, hadisin nan na Mu'azu dan Anas, hadisin 15,065 daidai. Wannan shine kwaikwayon manzon Allah. Walamma wasafa al-jalilu tabaraka wa ta'ala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama, yayin da manzon Allah ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan siffa bi husnul khuluqi, da kyakkyawar ɗabi'a. Rasulullahi kenan, shine mai kyakkyawar ɗabi'a. Allah ya ba mu kwaikwayon sa. Alimna, sai muka san cewa anna husnul khuluqi, lalle kyakkyawar ɗabi'a, shay'un azimu, shine babban abu, kyakkyawar ɗabi'a. Hatta sakin fuska, annabi ya ce ka gamu da mutum ka saka masa fuska ma ya murmushi, ita ma sadaka ce. Ga sunan da yawa. Ubbira, sai aka fassara amma inda Mustafa sallallahu alaihi wasallam, abin da yake gurin manzo Allah min al-karamati, na daga karamci da Allah ya masa, wal mu'jizati, da mu'jizozi, wal a'malil jalila, da manya manyan ayyuka, bi usul khuluqi, da kyawun ɗabi'arsa. Awwalu ma yuzanu min a'malil abdi husnul khuluqi, abin da za a fara aunawa bawa a ranar lahira kyakkyawar ɗabi'a. Ba sallah ba, ba azumi ba, ba zakka ba. A kabari dai sallah za a tambaya, amma ya kuka zauna da mutane lafiya wajen gaisa, gaisu wannan kadai. Kada ga mutum lallai kai sai an fara gaida kai. In an gama da kai sai an kama, sai an gaida kai, kuma an ka gama da mutane sai sun gaida kai. To who are you? Kai waye? Ai ba shi daga cikin ɗabi'a mutum ya zama dunkunkun, ya zama kunkumaji. An san kunkumaji ai, wani zare ne. Shi duk sanda aka yi shaida ba shi oga ne. Ba mun ba ku labari ba, wani ya wuce sufaye a zaune wasu bayan Allah. Shi bai mun sallama ba, wai babba ne. Oga. Ya wuce suka yi banza da shi. Ya ɗauka yi ba ku san ni ko waye ba. Sai wani ya ce eh ni san ko waye kai. To ni waye? Wai so ke sa faɗi matsayinsa. Kai ne darata a guri kaza ko kaza ka. Sai ce na san ka, kai farkon ka mani. Mai wari sai an wanki. Kuma ƙarshen ka mushi. In ba a cike ba za ka damu. Kuma cikin ka fal yake da kashi da jini. Taɓa ban guri. Bai san shi ba? Ai ya sani kenan. Ai da kake kazanta. So da haka da mutum ya zama kullum shi ba zai mutane magana ba, babu mu'amala. Mu'amalar nan fa ita ce addini. Shi za mu kawo can a cikin suratul Baqara yau ba. Yauwa, ba iya sallah kadai, a mu'amala. Mu'amala ita ce take jawo hankali. Annabi duk da mu'amala, hatta mu yanzu 'yan Najeriya, musulunci ta inda ya zo mana ta mu'amalar Larabawa ya zo mana. Ba yaƙi aka zo aka buga ba. Ko Sheikh Usman bin Fodi, abin da ake cewa da shi mujaddidu. Mujaddidu aka ce. Sokoton ba ta fi shekara 250 ba gaba ɗaya. Kano ta fi shekara 1000. Ta fi shekara 1000. Ba na magana 1000, ka yi magana 250. Ko gurin layi kuka je wani aka ba shi miliyan 1000, wani aka ba shi miliyan 100, kawai ka ɗan samu ne. Saboda haka tajdidi ne, mu'amala ce. Kuma ƙalubale ne gare mu mu musulmai. Umuman muka yi mu'amala da waɗanda suke ba musulmai ba, ahlul kitabi ne ko baƙaƙen arna ne, su ga kyawun ɗabi'ar manzon Allah a tare da mu, sai su musulunta. Shi yasa Allah ya ce wal muwallafatu qulubuhum, ko zakka aka ba aka tashi rabo, idan kaga waɗanda suke mu'amala da musulmai ba musulmai ba ne, amma suna cikin ƙari, aka fitar da zakka, za ka fitar da zakkar miliyan 40 misali, ka ɗauki miliyan 1 ka bai wani John, ba shi da koko bai ce wannan na me ya ce Allah ne ce a baka, annabi Muhammad ne ce annabi Muhammad nan ina yin sa. Eh, haka zai faɗa. Saboda haka kyakkyawan mu'amala, Allah ya ba mu ikon kwaikwaitawa. Ko da muna da mummunar ɗabi'a muka je muka canja, kaga mun yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine dai wannan a farkon abin da za a yi wa mutum aiki da awo da shi, kyakkyawar ɗabi'a. Haka wannan hadisi ya zo.
Hadisi na wanda Imam Suyuti ya fitar da shi, hadisi na 2823 daga Ummi Darda'i. Haka yazo. Sai mu koma cikin littafin. Faman yake cewa famin husnul khuluqihi, daga kyakkyawar ɗabi'ar manzo Allah ne nala darajatul uliya, ya samu daraja madaukakiya a gurin Ubangiji. Wata rana wani sahabi ya to gurin manzon Allah, saboda na ga lokaci na kallon mu. Da ya to gurin manzon Allah, kafin ya zo sai manzon Allah yake cewa da sahabbai, yanzu nan wani mutum zai zo cikin nan kuma ɗan aljanna ne. Sai ga wani mutum ya shigo, shine Abdullahi ɗan Salam. Lokacin da ya shigo, sahabbai suka yi gaggawar tararsa suna tambayarsa, suka ce to kai ka gaya mana da Allah abin da kake yi da annabi ya ce kai ɗan aljanna ne. Dan mi koyi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi kaza kaza kaza, ya ce zaka shigo kuma ga ka shigo kuma kai ya faɗa. Qala sai ya ce lastu bi kasiri salat bi kasarati salat bi kasiri salatin, yace wallahi ba sallah da yawa nake ba. Wannan aljannar da annabi ya ce ni dan aljanna ne, ba wai yawan sallah bane, wala bi kasiri saumin ko siyamin, ba wai yawan azumi ba, walakinnani idza asbatu, sai dai ni halina idan na wayi gari anwi ina niyya ne anila udmiru al-ghilla wal hiqda fi qalbi li abdin min ibadillahi. Wallahi abin da nake na sani, na wayi gari ina cire duk kiyayyar wani mutum da hasadarsa da mi masa mummunan fata. Kaga wannan ɗabi'u su ne mugayen cuta a yanzu. Kaji mutum yana jin haushin mutane ba gaira babu dalili, ba cas ba as. In talauci kake ji ba su suka dora ma ba, su suka kazo man ba. Yace shi halinsa kenan, wato salamatu sadari babbar ɗabi'a ce ta shiga aljanna. Shi yasa cikin aljanna Allah ya yi hikima, ko mutane sun mutu suna gaba suna kiyayya saboda ƴan uwantaka ko zamantakewar unguwa da wayan an je lahira, mai Allah ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Aljanna ba gaba. Eh, ba gaba, kowa ta kansa yake, kowa ma gidansa ya sani, dan ba zuwa gidan wani, gidanka ne kai kaɗai. Yace ina waye gari zuciya ta ba kowa a ciki. An gane ko? Wal hijri fi qalbi li abdin min ibadillahi. In ma da yamma na kai sai in kudure ba zan waye gari da wani a cikin zuciyata ba. Wannan ko abin yana da wahala. Yace ba zan cutar da wani da harshe na ba daga cikin bayin Allah. Haka in dare ya zo ina kudurewa ba zan kullaci kowa ba daga cikin bayin Allah, ba zan cuci wasu da harshe na ba. Yau zage-zagen yayi yawa a cikin al'umma, kuma da sunan mamalinta wani lokaci mutum ya hau mumbari ya ci zagin mutane, ya jefa wancan a wuta, ya jefa wancan a haramun, ya kaza, kuma shi ba shi aka bashi ya clearing din mutane akan su shiga aljanna ko su shiga wuta ba. To shi Abdullahi dan Salam shine ya faɗa, qalu lahu huwa zaka, suka ce wannan kuwa gaskiyar magana ta nan ka samu haka. To Imam al-Bukhari kaga ai ya kawo hadisi, hadisi ne na Imam al-Bukhari da Muslim daga Amiru dan Sa'ad dan Abi Waqas, daga babansa yace ban taba jin Annabi Muhammadu ya faɗi wani mutum da cewa dan aljanna bane akan doron duniya yake tafiya, yace sai akan Abdullahi dan Salam, sai akan Abdullahi dan Salam shine wannan abin ya tabbata a kansa. To daga nan shi Abdullahi dan Amr dan As kai kaga ai zuwa yayi gidan Abdullahi dan Salam din ma, yace shine mamunin hadisi. Sai je gidansa, sai yace na zo ne zan dan kwana uku saboda mun dan samu hatsaniya da mahaifina, kuma ni gaskiya ba zan je gida ba saboda akwai matsala. In za ka karɓi bakunci na, shine abin da wannan hadisin zai kawo saboda lokaci na kallo na. Sai ya ce to kwana uku za ka yi? Ce kwana uku zan. Sai kuma uku a gidan yana monitoring ɗinsa ya ga me yake ne. Ya ce Allah tun daren farko na kawai sharar baccinsa ya dai ya yi baccinsa tun daga dare a sai da salatu ta shi. Iyakaci abin da na riƙe Kawai in ya juya in ji ya ce la ilaha illallah, in irin za a juya ɗin nan. Ba wai kwana sallah ba ne, hanyar shiga aljanna kyakkyawan mu'amala ce kawai. Ne kwana ɗaya, ne kwana biyu, ne kwana uku. Na ce to gaskiyar magana ba rigima muka yi da babana ba, ba ƙura ta yi ba. Na ji annabi yana ta magana cewa kai ɗan aljanna ne, kai ɗan aljanna ne. Shi yasa na zo ga wai wace iri kiyamul laili kake yi. Na ga ba abin da kai. Da safe ka ci gaba da cin abincinka ba kai azumi ba. Gaya min sirrin. Ce ba na kwana da kowa. Kawai ba na hassada kuma da abin da Allah ya ba wani. Wannan shi ne yake cutar mu. Mutum in yana zuwa kasuwa wani a caccewa ai rancen jari ya kaza kaza, ko kawai rana ɗabe ka ai bai je ba, to ko ya cinye jarin ne, sai wani ya ɗauka wa ya cinye jarin. A nan fa muka kawo maganar wani ka mana ɗan zawuyan nan ne ya kawo mana labari, kuma abin da aka yi a gabansa ne. Wani mutum yana kiwon saniyarsa ta ba lafiya yake irin haɗa mata wuta ɗin nan da kuru kudaje. Wani ya wuce kawai sai wani sai ran nan sai mai saniya sai ya ɗau sai kwance ta sai kai ta gida. Ana ba ku labarin. Sai kai sai ce wa ina saniya? Sai ce wallahi wallahi saniya ta yi abin da kake so. Yake ta mutu. Yace mutuwa kake so ta yi? Mutuwa kake so ta yi? To yau irin waɗannan halayyar su ne makasudin karanta siran manzan Allah. Mi yaƙi zuciya madaman ɗan adam an raka ba shi da hassada. Ɗan adam an sa masa ƙiyayya da hassada da rowa da ƙyashi. Kawai aka ce to kuma ka yaƙe su. In wani abu za ka bayar sai ɗan ya ce da za ka ajiye wannan da ya zama kaza. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fasha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadala. Waɗannan abubuwa ake so mu yaƙe su. Wannan hadisi mun faɗi mazmunin sa gashi nan Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin darajojin Abdullahi dan Salam, hadisin 3812. Imam Muslim ya fitar da hadisin a cikin Fada'ilis Sahabati, babin nan na falalar Abdullahi dan Salam. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin musnadinsa shi ma. Samu nasara a nan illa man atallaha bi qalbin salimin, sai wanda ya je wa Allah da zuciya kubutacciya. Haza huwa khuluquhul azim. Wannan shine ɗabi'un manzon Allah masu girma. Khuluqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'ar manzon Allah lam yata'allaq bid dunya, ba duniya kawai ya sa gaba ba, kai wala bil ukhra, ko lahiran ma ba ruwansa da ita. To ya kenan? Annabi ba ruwansa da duniya ko lahirar ba ta ita yake ba, bal bil maula, ta Allah kurin yake. Jalla wa ala. Fa qala lahu khuluqin azim, hakika kai kana kan ɗabi'a mai girma wallahi ya rasulullah. Lokacin mu yayi, kai da kai kenan za mu tsaya a nan. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, Allah ya ba mu ikon koyi da manzon Allah. Allah ka sa mu zama dalilin ci gaban bayin Allah, mu taimaki al'umma, yan uwanmu na jini da na addini. Allah ka ba mu abin da za mu saka musu. Su ne mana hidima mun rasa me za mu yi musu, sai dai mu ce Allah ya saka musu alai. To Allah ya kawo abin da za a yi musu kuma a zahiri. Allah ka san Aminu tsoka ɗaya ce a miya. Allah ka san Aminu tsoka ɗaya ce a miya wallahi. Allah ka san Aminu tsoka ɗaya ce a miya wallahi. Mu fita kunyarsu. Al'umma sun mana abubuwa na taimako. To Allah ya ba mu damar saka musu.